Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta ranar Alhamis, wacce take ranar 24 ga watan Ramadan, shekara 1442, wacce ta yi daidai da ranar 6 ga watan 5, shekara ta 2021. Alhamdulillah, muna nan a cikin suratul Nisa'i, aya ta 10, insha Allah a ita za mu ɗora a alaga ta mana bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
يوصيكم الله في أولادكم.
To, a yau in Allah ya yarda za mu magana akan gado, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara shi da kuma yadda yake so a yi. Ya tsara abinsa kuma haka yake so a yi. Yasa bai wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam matsalar gado ba ma, sai ya tsara abinsa. Allah ya ce ana umartar ku, Allah subhanahu wa ta'ala yana umartar ku a cikin sha'anin yaran ku da abin da zai ambata. Na'am.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Wato idan aka mutu, mutum ya mutu ya bar idan ya mutu ya bar ɗansa, wato namiji da mata, to lizzakari mislu hazzil unsayayn. Shi namiji sai a ba shi rabon mata guda idan suka haɗu ma'ahu tare da shi. Falahu nisful mal wa lahu nisfu. Idan ya zama namiji ɗaya ne, mata guda biyu, saboda haka sai a sa dukiya gida biyu. In an sa dukiya gida biyu, shi namiji sai ya ɗau ɗaya, su kuma sai a raba tasu guda ɗaya, ɗaya nisfin sai a raba shi gida biyu, su kuma sai su a kaddara 100,000 ne. Bayan an sa gida biyu, a yi 50,000 50,000 ke. To shi sai ya ɗau kaso ɗaya 50,000, su kuma sai su ɗau kaso ɗaya su biyu, su raba shi gida biyu. Kaga kowace za ta tashi da naira 25,000. In kana ma'ahu wahidatan, amma idan ya zama tare da namijin nan yana da ‘yar uwa guda ɗaya, fala kullu wa lahu thuluthan, to sai a sa dukiyar gida ita sai ta ɗau kaso ɗaya, shi kuma sai ya ɗau biyu cikin uku.
نعم. نعم.
Amma idan ya kaɗaita shi kaɗai ba mace, shi kaɗai ne namiji, to sai ya kwashe dukiya gaba ɗaya. Haka Allah ya tsara, ba wani ya tsara ba. Na'am.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Fa in kunna nisa'an, idan sun kasance wa'annan ƴaƴan mataye ne, fawqa sanatayn, sama da su biyu, falahunna thulutha ma taraka, to saboda haka sai a ba su wato sulusin a sulusan ma taraka, biyu bisa ukun abin da mahaifinsu ya bari. Na'am.
وإن كانت واحدة فلها النصف.
Amma idan ya kasance ita kaɗai ce ba, ita kaɗai ce ubanta ya haife ta, ita kaɗai ce, ba ta da ‘yar uwa mace, ba ta da ɗan uwa namiji. To abin da ya kamata a bata a wannan dukiyar fara nisfu, sai a bata rabi. Zai ɗauki misalin bari ta ɗaura shi akan 100,000, sai a raba biyu, sai a bata ne 50,000. Kaga sabanin namiji sai aka ce sai ya kwashe gabaki ɗaya nasa.
نعم.
Mu je a daga ta.
ولأبويه لكل واحد منهما السدس.
Na'am.
مما ترك إن كان له ولد.
Idan mutum ya mutu ya bar iyayensa guda biyu,
نعم.
ya mutu ya bar iyayensa guda biyu, To kowanne daga cikin iyayen nan guda biyu sai a ba shi sudus, ɗaya bisa shida. Haka za a ba mahaifiya, haka mahaifin shi ma za a ba shi ɗaya bisa shida cikin abin da ɗansu ya bari, in kana lahu waladun. Amma idan yana da ɗa, in yana da ɗa, saboda haka sai a kuma kasan suna su za a bayar, sai a sa dukiyar gida shida, a ba da mahaifi kaso ɗaya, a ba da mahaifiya kaso ɗaya, sannan kuma a dokar ɗa. Sannan a nan idan ɗan nan, wannan mutumin da ya haɗa da aka gaje shi yana da ɗa, amma ɗan ya mutu, amma ɗan shi ma yana da ɗa, to an riskar da shi kai yana matsayin ɗan, a matsayin ɗan sai. Haka nan shi ma kaka na gurin uba, in ba uba, kaka yana nan a matsayin wa? Matsayin ɗansa, matsayin uban yaron ne. Na duk wannan haka Allah ya tsara, ba wani ne ya tsara ba. Na kuma da
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
In lam yakun lahu waladun, amma idan wannan mamacin ba shi da ɗa, na wa warisahu abawahu, iyayensa kuma su suka zama za su kade shi, ko kuma a'a, bayan su akwai matarsa a tare da su, amma ba shi da ɗa. Fali ummihi, to a wannan lokacin mahaifiyarsa tana da sulusi. Kaga ta intiqali min sulus ila ne a sulus. Saboda me ya kare ta a can ta samu kaso a sulusi, ɗaya cikin uku ta yanzu an ce babu shi, saboda haka darajar gadon ta ya karu, sai ta ciru ta taho daga sulusi, 1/6, sai ta dawo 1/3. Ai sulusun ma an ma bakiya ba da zau, ko kuma abin da ya saura bayan matarsa, wanda baki lil ab. Duba nan yana nan yana gaba, duk abin da ya saura daga dukiya bayan an ba uba, an ba matar, sai uba ya kawo su, sai ya kwashe ga baki ɗaya. Na'am.
فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Me matsalar? Duba. Fa in kana lahu ikhwatun, amma idan mamacin nan ya kasance yana da ƴan uwa isnadu su guda biyu, fasa'ida ko sama da biyu, maza ne wannan ƴan uwan nasa ko kuma mata ne, fali ummi sudus, kuma da ya mutu ba shi da ɗa. To saboda haka a lokacin sai ya zama an ba wa mahaifiyarsa sulusi, wala baqi lil abi, sauran kuma sai ɗan uwa, sai mahaifi ya kwashi. Wala shay'a lil ikhwa, amma ɗan uwa ba su da komai, ba su da komai a wannan matsala. Na'am. In ba'di wasiyatin, ko bayan wasiya da ya zartar da ita, ko kuma bashin da ake bin sa. A nan wa taqdimul wasiyatu ala dayn wa in kana mu'akhkhara an fil wafa'i ihtimal biha, cewa ai kaga an gabatar da wasiya akan mai bashi ba don kuma saboda a kula da al'amarin wasici. Amma wanne ne a gaba a gurin takdisi? Ai kaga bashi shi ne gaba. Ai kaga bashi shi ne gaba, kamar da aka karɓo da gurin Sayyidina Ali radiyallahu anhu kamar Allah wajha. Saboda nauyin bashi, hatta kai ta kawo idan mutum ana masa bashi ya mutu, aka zo aka yi annabi cewa ne ya rasu. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya tambaya, in ya mutu kansa ana masa bashi ne? An ce ana masa bashi, to sai dai gabatar da wani daga cikin sahabbai ya ce masa da, amma shi ba zai masa sallah saboda girman bashi. Amma nan an gabatar da wasiya in ta fara zuwa akan dai ba dan komai ba dan a kula da muhimmancin cuta. Amma mun faɗa wasu shi nan mutum ba zai sama da 1/3 dukiyarsa ba. Tare da cewa mallakarsa ce, amma ba a so kuma ya tabar da bayansa. Na'am.
آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Iyayenku wa abna'ukum, da kuma ƴaƴayenku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'an.
A cikin su ba su san wanda ya fi muku amfani ba a duniya da lahira. To saboda haka sai mutum ya zata ‘ya'yayensa su ne za su yi masa amfani, sai ka ga ya ɗau dukiya ya ba su gaba ɗaya. Ko kuma ya zata cewa iyayensa su za su yi masa amfani, sai ya ɗau dukiyar ya ba su gaba ɗaya. Amma wa ya san wannan? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan haka kuwa isa ya farlanta muku gado. Amma gabanin a farlanta, ai kaga lokacin jahiliya haka suke. Ko dai su ba wa iyayensu dukiyar ko kuma su ba wa ƴaƴayensu. Da kuma Annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ya kashi shari'a, sai kuma Allah ya nuna duk ba haka. San wanda zai zama shi ne mafi amfani a gare ku a nan rayuwar duniya da ta lahira. Kaga sai ka yi ɗa, amma kuma za ka tara ɗa kada Allah ya kaddara mana haka, sai ga ba biyayya ne a gare ka ba.
Gaskiya.
Kullum ma haƙoransa ya cutar da kai. Ba ya aikata maka komai, ba sai dai ja maka bala'i na yau daban na gobe daban. Kaga wannan sai a ce me amfanin haihuwarsa? Duk waɗannan abubuwan Allah subhanahu wa ta'ala kalle su, shi yasa shi ya tsara tsarin haihuwa. Dan ya bamba da tunanin ba ta lama a nan.
Gaskiya, gaskiya.
Kamar yadda waɗanda ba musulman ba ne suke yi. Yanzu a wasu ƙabilun ko da a cikin ƙasar nan tamu ta Najeriya da ka ɗan haura nan ka yi kudu kudu, ai kaga sai ka ga babba shi yake da gado. Da zarar an mutu, to babban ɗa shi zai kwashe dukiyar. Sauran ba su da komai. Kuma sun yarda da haka, kuma haka ake rayuwa. Faridatan.
فريضة من الله.
Wannan abin yankawa ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
إن الله كان عليما حكيما.
Hakika Ubangiji ya kasance masani ne ga halittarsa, kuma gwani ne shi cikin abin da ya tsara a gare su. Wato bai gushi akwai sifantawa da cewa shi alimu ba ne kuma hakimu ne shi. Wato ko daga wannan ma'ai ka tabbatar da Allah alimu ne hakimu.
Gaskiya.
Alimu ne hakimu. Na'am.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
To idan an ciro daga magana akan ƴaƴaye masala, yanzu an dawo magana akan ma'aurata guda biyu. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Idan mutum yana da mace sai ta mutu, to bayan ta mutu wannan matar sai ya zama ba ta da ɗa. Ɗan nan naka ne ko gabanin ka aure ta ta auri wani, ta haifi ɗa, ya zama ba ta da ɗa ko ɗaya. Saboda haka abin da za a baka ma na dukiyar sai a raba ta gida biyu, sai ka ɗauki rabin dukiyar. Haka Allah ya ce yi tunda ba ta da ɗa. Fa in kana lahunna.
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركنا من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Amma Amma idan ya kasance wannan matar tana da ɗa daga gare ka ko kuma daga waninka, to fa lakum rubu, kai miji ka ciru daga ne rabin dukiya. Ɗan nan sai ya ɗaga ka daga martabar ka take a nisfin dukiya, rabin dukiya. Sai ya mayar da kai maimakon a sa ka gida biyu ka ɗau ɗaya, sai ya mayar da kai a sa ka gida huɗu ka ɗauka su ɗaya. Rubi ke ɗan shi ya jawa mimma tarakta, dangane da abin da ta bari, min ba'd wasiyatin, bayan wasiya da ta yi, yusi na biya aw dainin, ko kuma bashi da ake bari. Ka duba a muhimmancin wasici kenan ko? In an kawo mutum an kawo, sai daga Allah ya ce min ba'd wasiyatin yusi biha aw dainin, saboda muhimmancin su na da muhimmanci a gurin dukkan wani musulmi. Na wannan shi ma da ijma'in malamai an riskar da ɗa da ɗan ɗa, an riskar da ɗan ɗa a kan ɗa. Can da aka ce a an ba ta da ɗa, to in tana da jika shi ma zai hau wannan a ijma'i na malamai. Shi aka ga kuma.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد.
Walahunna arrubu, bi ma'ana su mataye idan mijinsu ya mutu, wato idan ba shi da ɗa, to a nan suna da daraja, za a sa Gida uku su ɗau kaso ɗaya. Kaga dai idan 100,000 ne aka raba ta gida uku, nawa kenan? Ko da kaso 25,000 ko da biyu. To idan ma matayen nasa mijin ɗaya ne, matarsa ɗaya ce, 25,000 ɗin da za a ba su. In biyu ne, 25,000 za a ba su. In uku ne, 25,000 za a ba su. In su huɗu ne, 25,000 za a ba su. An gani? Ai yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kaɗa in an ce za a ƙaro wani auren. Duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kaɗa. Kuma Allah adali. Inda za mu gane, za mu sake tabbatar da haka, shi yasa ya ce yayin da mutum yake kan gado ko shimfiɗa ko yake cikin tsananin rashin lafiya, sai ya yi aure. To wannan auren ko ya yi ba za a ce auren sa ba, amma ba ta da gado. A yi mugunta yi wa sauran mata. Mugunta ya musu. Ce kwa shi gidan ku ba dai kuna ba ta mun ba. To ba za a ƙaro muku wata mai musharaka da ku a cikin gado. Ba za a ce aure bai ba. Amma ba ta da gado. Ba ta da gado. Kuma duk inda za ta in dai da wannan littafin da muke karanta na alƙur'ani za a to ba ta da gado. Sai a
فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
A can mata suna da rubu'i 1/4 idan miji ba shi da ɗa.
نعم.
Amma idan mijin yana da ɗa, daga su ne waɗannan matayen nasa ko kuma daga wasu su ne waɗanda ruba ma sun fita daga gidan. A nan sun tashi, darajar su ta tashi daga ne rubu'i 1/4 ta koma 1/8. Shi ne ake cewa tumunin ta gaba ko?
نعم.
Tumunin ta gaba, ai kaga tumunin larabci saboda ba mu da harfa ba ko sai ake cewa tumunin ta gaba sai mana wahala kan saboda haka su hudun nan sai su tarayya kaso 1/8. In ita kaɗai ce ka za ka ɗau abu, in su biyu ne musharaka, in uku ne huɗu kuma ya yi haka za su yi musharaka a cikin, kuma ba wani ne ya raba ba, Allah ne ya raba a saboda haka da ba za ta ce wani ne cuce ta ba, ko kuwa wani ne ya mata aka ba ta wannan abun nan, to duk ba za ta faɗa, saboda Allah ne ya raba. Kuma Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusuna biha aw dayn, bayan wasici da suka yi ko kuma ba shi da ake. Wannan shi ma da an riskar da jika, in ba ɗan akwai ɗan ɗan, shi ke nan a ijma'i na malamai shi ma yana ciki, kuma zai karɓi hausi irin na mahaifinsa na. A sosai kuwa, a ga kamar ai ba ga haka san haihuwar ake ba ma. Wannan ke ƙoƙarin cewa haka wannan yaya haka ne da ɗabi'a su ce nan na ce ita ce mai gida. Eh, ai da akwai wannan nan ana ga wata mana.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Allah ya ce wa in kana rajulun, idan sai aka samu mutum yurasu kalala, zai gaji wanda yake kalala. An ce kalala shine muke kiransa bakarara ko da Hausa, wato mutumin da ba shi da ɗa kuma ba shi da mahaifi, ba shi da ɗa kuma ba shi da mahaifi, ba shi da ɗa, ba shi da ƴa, kuma ba mahaifinsa ya rasu. An fahimce wannan shi ake kiransa da suna kalala. Aw imra'atun, ko kuma mace, ita ma turasu kalala, da za ta gaji kalala shine bakarara. Wa lahu ay lil mawrusu kalalatu akhun aw ukhtun. Sannan yana da ɗan uwa, ɗan wannan namiji ko kuma ɗan uwa ne, ƴar uwa ce mace. Wa li kulli wahidin minhum as-sudus. To a nan an zo dukiyar sai a samu ta zama sudus. Ga mai gado da zai gaji wannan ne bakararan ya mutu, ba shi da uba, ba shi da ɗa, ba shi da, to kuma yana da ɗan uwa.
Sannan yana da ‘yar uwa mace. An bai shi karatun? Jamil duk yana da wayannan ‘yan uwa su ne farzaku aw ukhtun. To saboda ka bari kullu wahidin minhum as-sudus mimma taraka. Ga ɗan uwansa namiji ga ɗan uwansa mace, to sai a sa dukiya kowa sai ya ɗauki ɗaya bisa shida. Mimma taraka, dangane da abin da wancan bakararren ya bari. Fa in kanu
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار.
Fa in kanu, idan ‘yan uwan suka kasance maza, ‘yan uwa maza da ‘yan uwa mata, minal ummi, ‘yan uwan ba ashiqa ba, wato minal umma, daga ɓangaren mahaifiyarsa. Aksara min zalika, sai ya zama ba ɗaya ba ne, sun fi ɗaya. Fa hum shuraka fi sulus, sai su zo su yi tarayya cikin sulus. Yastawi fihi zakaran wa unsa. Kuma a nan sulusin in an ba su ɗaya bisa uku, to gabaki ɗayansu ‘yan wancan maza da ‘yan wancan mata sai a zo a raba dukiyar nan daidai da daidai. A nan babu zakar suna hasu al'unsai, babu wani, babu wani. Sai a sa dukiyar daidai. A nan maza da mata sun yi daidai wurin raba gado na saboda da ummai. To kuma akwai lokacin ma da umman suke kada ashika. A nan akwai lokacin da an tura an tura sai ga wayanda suke ɓangaren mahaifiya, a ce a uwarsu ɗaya da mamacin, sun kada waɗanda suke uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To amma suka koma baya suka ga an yi gadon ba su, su wayannan wayanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ɗin, sai su za su cewa alƙali ba su yarda ba. Ya ce abu ya yarda, ce a to ai mun uba ɗaya ne ya haɗa mu, uwa ɗaya ta haɗa mu. Alƙali zai ce sai ce su kuma wayancan ba, sai alƙali ya ce uwa ɗaya ce ta haɗa su. To sai su ce to shi kenan, shi sa suka ga samu gadon. Sai alƙali ya ce yi, sai ce to shi kenan, mu kuma mun yadda uban ɗaya, mun dawo mun haɗu da su akan uwa. Eh, mun haɗu da su akan uwa. To shi kenan, alƙali ya ce to ku dawo, magana ta tashi, sai a sake raba gado, kuma su ma sai su shiga ciki. Amma suka yi ƙwaron baki, suka yi shiru, suka sha da baya, to shi kenan an tafi da su. Isa malaman mu suka gaya mana cewa yana ɗaya daga cikin ilimin da kowa yake da buƙatar su yi. Ko da ba za ka zama alƙali ba, dan da wani ya naka ya mutu ka san gadon ka. Yanzu a nan idan akwai wayanda irin wannan tarsa da su kuma su san irin wannan ba, ba dan bakin su za ta ci kuma shi ke nan kuma su ci. Amma idan ka sani ba, sai ka ce na bai ka gyara, ko kuma ina da da'awa. A nan na yadda mahaifin na ajiye shi a baya. Mun yi tarayya da su a cikin mahaifiya. Sai alƙali ya ce laka haƙu, kana da gaskiya, shi ke nan. To ko da yake akwai yan haskawa ko akwai ba za ka rasa su. Wanda za su haska mutum in yi so an yi rabon su ma a ruwa da ba su wani abu. Yau Allah ya sa mu dace.
آمين.
Ji aka gasa.
نعم. من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار.
Bayan wasiya da wannan mamacin yayi ko kuma bashi da ake masa, gairar mudarin, amma wanda yake kada ya zama wanda abin da yake abu ne mai cutar, kada a shigar da cutar alal warasa, a bisa su magada, da a yi musu wasici da abin da ya haura ɗaya bisa uku. Kada a yi musu haka. Da zarar an yi haka to ba za a bayar ba, ba za a bayar ba, saboda ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Duk saka da wanda za ka yi wasici, ai bai kai saka da waɗanda za su gaji ka ba. Amma dai haka rayuwa ta. Amma kuma yana wato akwai hikimomi da yawa ɓangaren wasicin nan a daga kuma. Ai an ce wanda duk yake da gadonka ba za ka yi masa wasici.
Gaskiya.
Yanzu kamar yadda muka yi karatu jiya, wani ya tambaya kan irin waɗanda suke hidimta wa mutum ko a kasuwa ko a gida ko makamancin wannan. Ai ka ga ko irin su Aka yi wa ai an kyauta. To ina mun san dai wani ya hidimta yi mun abu kaza, yi mun abu kaza, yi mun abu kaza, wanda ku da na haifa ku yi a wannan janibin. Ko rashin lafiya nan da na kwanta muku kuna gani, komai shi yake. In maganar da jasa ce ma zan fita da ita, zai shi ne zai ɗauke kuma ya wanke. Amma ku da na haifa ku yi. Saboda haka na yi wasu in na mutu, ko ba a gaban su kaɗai ba, don su kaɗai ne na da masu tsoron tsoron waɗanda ba su tsoron Allah ya su tada shi, ai ba su san ma an yi ba. In kira mashi kuma ai a rubuce shi, to in na mutu ina son a bani 1/3 dukiya ta. Wannan shi ne na kyautata masa. Saboda tashi ku je Allah ya muku albarka. Da ya mutu shi kenan sai a yi tafi zarta. Kaga shi ma ya saka wa wanda ya hidimta masa. Shi sa Allah ya yi fito da yin a wasu shi ne. Saboda wani bai da gata, amma ya cancanci a yi masa sosai kuwa. Sau da yawa ai wasu suna dacewa da addu'a da ba ta ‘ya'yansu ba. Wasu ‘ya'yan ba dukiya suke wa kawai da sun yi sallah sai assalamu alaikum, kuma sun tsaya sun tabbata sallah ga mutum ya warka ta kafansa ya tura ya yi gaba, a tsaya a yi ma addu'a ba za a tsaya ma. Amma wancan da kai wannan zai manta da kai? Ba zai manta da kai. To wani ba Allah da muka haɗu da shi jiya ke bin irin wannan misali, wani mutum da ya kyautata masa a rayuwa, ce wallahi ba zai manta da shi. Ya ce abin da ya masa iyayensa ma ba su yi masa ba. Ce wallahi duk sanda ne sallah, yadda na ce Allah ya ji kan mahaifana, sai ne masa addu'a. Kuma ba shi ya yi shi illa ne ya kyautata masa a rayuwa, kuma yana ganin ya cancanci shi ma ya saka masa da yi masa addu'a bayan ya. Ba kamar yadda aka yi faɗa cewa da ‘ya'yanku ne ya ku san wanda zai mafi alheri a rayuwar ku ba, ko a rayuwar duniya ko a rayuwar kiyama. Ai shi sa ake so kai mu'amala da jama'a mu'amala kyakkyawa a duk inda ka tsinci kanka, ka taimaka wa al'umma, don wallahi taimakon da za ka yi wanda kai kake ganin bai kai ya kawo ba, wallahi idan kai wani ya ji daɗi, sai ya zame masa wannan mutum ya sa a cikin tsarin addu'arsa har ka mutu. Kai kuma tuni ka manta da wannan abu alheri. Isa ake so kullum barka kyautata wa al'umma, imma da baki magana kenan, imma da aikata. Amma kada mu zama masu muzanta wa al'umma, imma da magana, imma da hannaye ko da kafafu. Na'am. Ha, ƙwarai da gaske, ƙwarai haka abin da ko a marasa lafiya ka ga wanda za a canza koda, amma ni ƴaƴan su suna saboda kowa ba ya san mutuwa ba shi kuma an ce ita an cire ne za a rayu da ɗaya. Amma sai ga yana iya a agolan gidan, ai ko a agolan gidan ko a yaran gidan, sai ga wani ya yi fida'u bi nafsi, ya yi fansa da kansa, ya ce Alhaji ni zan fara. A nan nan kwanan nan an yi wannan, ba zan faɗi sunan unguwar ba ne, ba zan faɗi sunan unguwar. Duk yayan suka ce ba za su ba, har babban da aka tarkata wa dukiyar suka ce ba za su ba. Sai a ciki aka samu ƙaramin da na faɗa ba ma fiye da rabin nan za su samu. Ƙaramin su ya ce shi ba zai bayar, zan ba ka. Kuma aka yi ba tun ɗan watanni da suka wuce bayan nan Allah ya karɓa su. Haka rayuwa ta gada, kai aikin alkhairi don ba ka san da za ka tsince shi ba. Kowa ya kai masa, kowa ya kai masa. Ko a kan nisa Allah ya ce makwabcinka na kusa da na nesa. Kana da makwabcinka sai ne yake ga ka gashi, kamar yadda za mu ji a gaba, za mu zo za mu tattauna wannan matsala sai aka gata ba.
وصية من الله.
Wannan Allah subhanahu wa Wasici ba ne, umarni ne. Umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
والله عليم حليم.
Ubangiji masani ne dangane da abin da bayansa suke aikatawa, kuma dangane da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara musu daga wannan gado. Alimun, mai jinkirin akuba ne ga wanda ya saba masa.
تلك حدود الله.
Amma sunna, hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ya keɓanci waɗannan mutane da za su gado, ya faɗe su kowa ɗaya bayan ɗaya, illa ya hana wasu mutane guda uku, su kuma ba za su gado ba. Daga cikinsu akwai wanda ya kashe wanda zai gadi. Mutum ya kashe mahaifinsa don yin gado, ko uba ya kashe ɗansa don yin gado, to ba za su yi gado junansu ba. Ko kuma saɓani a cikin addini, uba musulmi ɗa kafiri, duk dukiyar da ɗan yake da ita, saboda an samu saɓani wurin addini, uban ba zai gaje shi ba. Ko da ya fi kowa talauci, sai dai ya kalla ya zo da hawaye kawai. Ba ya da haka na aka saka, haka na bawa, haka na bawa. Shi ma idan yana da ɗan uwa wanda yake ɗa cikakke, to ba wanda zai gaji wani a cikin su. Saboda wannan bautar da yake ciki, ai ba ka bauta ba ƙaramin musiba, ba ƙaramin musiba. Allah mun gode ma da gani ya kai shi ku. Na daga
تلك حدود الله.
Wannan abun ambato, wato wayannan hukunce-hukunce da aka ambata dangane da al'amura na marayu, karatun mu da ke kenan, da kuma al'amura na gado wanda muka fara shi a yau, hududun lahi, wato shari'o'i ne na Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya ta akan bayansa kuma don su yi aiki da ita, kada su ƙetare wannan, kada su ƙetare zuwa yin wannan. Kada a ce a wani bai cancanta a bashi, a je a ba wanda Allah bai ce a bashi. Kada. Na'am.
ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Wanda Allah, wanda ya ba Allah kuma ya bi manzansa cikin abin da Allah da manzansa suka wuce da shi, Allah zai shigar da shi a aljanna da jaririn takin anhar, sannan ƙoramai suke gudana a cikin, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai dawwamar da shi a cikin ta.
وذلك الفوز العظيم.
Wannan shine rabo wanda yake mai girma, Allah ya ba mu.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها.
Ji wato sakamakon waɗanda suka cika umarnin Allah, da kuma za mu ji akasin haka. Amma duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzansa, sannan ya ƙetare iyaka inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ƙetare, Allah subhanahu wa ta'ala zai shigar da shi wuta khalidan fiha, kuma zai dawwamar da shi a cikin ta. Wala
وله عذاب مهين.
Cikin ta yana da azaba wacce take ma'abociyar wulaƙanci a ciki. Na'am.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
A nan mun gama magana a kan gado, amma a ƙarshen sura akwai ɗan ayoyi suka zo suka sake magana a kan gado ba wanda muka ambata ba. Wato muka ce za mu buɗe wannan karatun yana da yawa, shi sa muka ɗan tafi da shi a gurguje a gurguje yadda dai za a gane. Amma karatun mai yawan gaske, ayoyin nan guda uku ko huɗu da makaranta a kan gado, inda za ka buɗa ka tafi da kamar fiƙihu, sai ka ga wani ya ɗau shafi 100 ma ina magana a kan wannan. Saboda Allah ya ba da abin a dunkule, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo ya bayyana shi, ya buɗa shi. Malamai ma suka zo suka yi ta shari ga yadda ake yi, ga yadda ake yi, ga yadda ake yi. Nan za mu shiga magana kan waɗanda suke aikata alfasha na aikata zina ko kuma na aikata luwaɗi. Sai Allah ya ce wallahi ya atina alfahishata min nisa'ikum, waɗanda suke aikata alfasha daga mataye, fastashhidu alayhinna arba'atan minkum, wato ku sanya shaidu guda huɗu daga cikin shaidun nan su zama adalai. Shi kuma adalai shine namiji ɗa cikakke, sannan ya zama bali.
Kuma wanda bai taɓa aikata wani kabira na zunubi. Kai, suka ce ko ƙaramin ma, ƙaramin zunubi bai taɓa aikata ba, kuma baya yin abin da mutuncinsa zai zube. To, ai akwai abubuwan da za a ga ba a ce kada a yi su ba, amma a al'adance suna zubar da mutunci. Akwai daga mutum a al'adar mutum wanda yake mutumin kirki ne, ya fito ba hula, ai kaga sai a ga wani babban kwakwai. Haka ne, saboda al'ada. Amma yanzu idan kana kudu ba, ba sai dai ga ya zanzare ba, ya ci zanzaro, ya kalar kayan ya maka, kuma yana tafiya yana kwakwo, saboda al'adar su cinye wasu. Yanzu a garin nan mace ɗan shekara 70 ta ɗauko jan baki ta sa, ta ɗauko Aisha dokin nan ta sa, a yi mata wannan fentin da ake wa mata, ko ta yi kanta da kanta, ta ga mata takalmi kwabashin ko mai tsinin nan, da kuma ɗauko jaka, ba wai ta riƙe ta a haka ba, a'a, ta ruko ta a haka, ta sa ta a tsakiyar nan dantsanta haka tana tafiya. Ai kaga da ta tawo, layi layi ana kallon ta, layi layi ana kallon, saboda me? Ta zo da gari wani bakon abu wanda ba al'adar ba ne, al'adar ba ne. Amma kana haura inda kake kai kudancin ƙasarka da zai ga wannan ma shi ne cinyewa a wani abu ba. To kaga wannan abin da ta yi inda ba al'adar ku ba ne, kuma addinin ta bai hana ta ba, addinin ta bai hana ta ma dama ne ta riƙe tsaraicinta, addinin ta bai hana ta ba, amma zamantakewar kuma in ta yi sai ya zama mata da mutunci. To a irin wannan ma suka ce idan har aka samu mutum ya yi wannan, ba za a sanya shi a cikin wanda zai ba da shaida ta ba shaida ta zina ba, saboda ya yi abin da zai iya zubar da mutuncinsa. Na ba.
فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Ya ce min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum, ay min rijalikum al-muslimin. Kaga kenan kafin ya wada nan, kafin ya wada, ko da ya zo ya gani, to ya faɗi, ba za a karɓi shaidarsa ba saboda addini ya sa. To sai aka ce amma mataye da bayi da yara a wannan matsalar ta zina ba za a karɓi shaidarsu ba. Kuma yana ɗaya daga cikin sharaɗin zina, sharaɗin kama wanda yake zina, sai ya zama sun zo sun gani ga baki ɗayansu, kuma gani ra'ayi da aiki. Mutum ya zo ya ce na gan su kamar yadda inda turmi a gabansa, ya ɗauko ya ce kamar yadda na shigar da turmin nan a taɓa yadda cikin turmin nan, haka na gansu suna tsada. Na ɗaya ke, alƙali ya ce fita. Shi ma na biyu ya zo ya faɗi kamar yadda na farko ya faɗa. Na uku ma ya zo ya faɗi kamar yadda na farko ya faɗa, har su huɗu kowa ya faɗa, shi ke nan shaida ta tabbata. Amma da ɗaya zai ce a ni ban ganta haka. Uku duk su faɗa haka. Ɗaya yana zuwa sai ce shi dai ya gan shi a kan ko ya ganta a kan. To wancan ce da ta ba. Wannan Allah ya yi wannan ne don ya rufa wa al'umma kan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam asiri. Ai wannan matsalar da ya riga ta ba da shi sa da wahala ka ga ce an kama su red handed suna da kuma an zartar musu da hukunci. Sai dai a kama ta wani ɓangare. Daga cikin ɓangaren shi ne kawai a ga mace da ciki. A ganta da ciki. Kuma an san ba ta taɓa aure ba. Kuma ko da an ganta da cikin ta je ta ce fyaɗe aka yi mata, ta kuɓuta. Ta kuɓuta. Amma ta tabbatar cewa i ga abin da ta aikata ba za su. Shi ke. Saboda girmanta. Yanzu ya mana wanda yake yi, ya bari har mutum huɗu su zo su kama shi a wannan yanayi. Ai duk yadda zai yi kuɓuta ya yi. Amma kuma ya ji tsoron Allah. Ya ji tsoron Allah. Ba wayannan mutane wani Kuma ba da shamaki, bai da wani shamaki da yake kare masa ganin abin da al'umma take aikata. Shi kaɗai shi ne abu kaɗai shi ne abu tsoro. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Sharrukan zina suna da yawa, sharrukan zina yana da yawa. Fa in shahidu fa amsikuhunna, idan kuka yi shaida a kansu da cewa sun aikata zina, to ku kama su, ku tsare su, fil biyuti, a cikin gidaje, wannan hunna min mukhalafatin nas. Wannan farkon musulunci, sai ku kulle su, kamar a ce ku kai su bursu, ku hana su mukhalata da mutane, ku hana su cuɗanya da mutane. Hukuncin shi ne hatta ya taɓa wa kwahun kalmot, har mutuwa ta zo musu. Shi kenan sun mutu ba sa mu'amala da jama'a, shi kenan wannan shi ne hukuncin su a lokacin. Kenan mala'iku sun zo sun karɓar su, khalas. Aw ila an yaj'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma har Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da hukunci akan ga abin da za a musu. Wannan duk farkon musulunci, ai tariqan ila al-khuruj minha, tabar zuwa fita daga cikin sa. Amma da zalika awwal al-islam, Allah ya yi umarni da wannan farkon musulunci. Sun mata ana lahunna sabilan bi jildil bikri, sannan ya sanya wato tafarki, wato hanya da za zai zama shine hukuncin da za a yi wa budurwa, wato bulala guda 100, sannan a je a kai ta a tsare ta shekara guda ɗaya cir. Sannan idan kuma mai aure ce ko namiji shi ma mai aure ne, sai a je a jefe shi kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Bayan hadisin ya zo, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Khuzu anni, khuzu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila." Ya ce ya jama'a, ku zo ku karɓa daga gare ku zo ku karɓa daga gare. Allah ya sanya hukunci ga waɗanda suke aikata zina. To nan hukuncin haza huwa mazhabul Imam Shafi, wa inda Malik at-taghrib khasun bis-zakari, wa amma al-unsa fala taghriba. Abun Imam Shafi, har mace in ta yi zina sai an tsare ta shekara, sai an tsare ta kamar yadda ya faɗa. Amma abun Imam Malik, mazhaban mu kenan, ita ba za a tsare ta ba, sai dai a tsare namiji shi kaɗai za a yi wannan hukuncin na ɗaya. Saboda haka ƙarshen hadisi shi kuma shi ne wa tamam as-sayyibu tujam wa bikru tujlad, wato budurwa za a yi mata bulala, a wanda ita kuma take ta yi aure ko ya yi aure, shi kuma sai a jefe shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala a Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa cewa Allah ya saukar da hukunci. Na'am, wallazani.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما.
Wallazani ya'tiyaniha minkum, amma waɗannan da suke zuwa su aikata albasha na daga zina ko kuma luwaɗi, minkum, daga cikinku, ai arrijali, mazajen nan kenan, fa azuhuma, hukuncin su wannan shi ma shine ku cutar da su, bisabbi, ku zage su zagi na fitar hankali. Irin zagin nan da hankali sai ka ɗora hannunka a kan na rashin mutunci. Sannan ku dake su, ku ɗauko takalmi ku riƙa dukan su. Wanda ya kima duka da takalmi yasa lokacin da George Bush gidan nan ba uban ba ɗan da ya je damar da Iraki, lokacin da ya je Iraki zai hira da 'yan jarida, bayan ya gama lalata ƙasar Iraki, ya kashe su, ya dammar da su, zai shiga ƙasar. Bayan sun gama maganganun da za su yi da shugaban nan, sai ya ce zai taro da press, 'yan jarida. Duk ɗan jaridar da zai shiga da aka gani. To bayan sun shiga an zauna, ya tsaya yana bayani, sai aka samu wani ɗan jarida ya salala ya kwaɓe takalminsa, ya riƙe can ƙarshe wurin ɗan yatsun ɗan ya riƙe. Da in ya wanda gudun duniyar in ya samu fuskarsa, ai sai ta fashe. Sai ya wulwula mata takalmin, sai ya zama ya yi stamina, shi kuma kawai sai ya kauce, sai takalmin bai same shi ba. Har yake yake abu ba da ya cewa ai na ga takalmin da ba tara ne ma, Saboda girman takalmi dan ba ta. To me hikima da a ce a doki mutum da takalmi? Ai kaskanci. Abin da mutum yake yawo da shi, yake taka ƙasa da shi, yake taka najasa da shi, duk wani abu na najasa za ka ga da takalmi za a taka shi. Kaskanci ne abubuwa ka ɗan adam ka ɗau takalmi ka ce za ka fice shi da shi, ka kaskanta shi. Mutuƙar ka kaskanta da shi sa ɗan a kaskanta su, Allah ya ce a yi musu haka, a dake su da takalmi su gane cewa sun aikata mummunan abu wanda ba shi da misali, ba shi da kaka. Fa in taba.
فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما.
Amma idan suka tuba daga aikata wannan zinan ko luwaɗi, fa asalaha, suka gyara aikinsu, fa aridu anhuma, to ku fitar da barinsu, kada ku cutar da su, kada ku zage su, kada ku jefe su, kada ku musu haka saboda sun tuba. Inna Allah
إن الله كان توابا رحيما.
Hakika Ubangiji ya tabbata ne ya kasance mai yawan karɓar tuba a bisa wanda ya tuba, kuma wanda yake mai jin kai bi. Wa hadha mansukhun bil hadd, amma wannan aya an shafe ta da aya da ta sauka ta had cewa a musu had. In uridu biha az-zina, ana nufin zina da ita wannan aya. Wa kaza in uridu biha al-luwati, haka nan idan ana nufin ta ayar tana magana ne akan yan luwaɗi, amma inda Imam Shafi, a wurin Imam Shafi, a wurin Imam Shafi, au inda Malik, amma a wurin Imam Malik yurjamu la'ita, shi wanda duk yake yayi luwaɗi to za a je shi mutlaqan, wanda ya aikata, fa'ilan aw maf'ulan, da wanda ya aikata da wanda aka aikata duk sai an jefe su. Sun yi aure ne ko ba su yi aure ba, duk hukuncinsa da ne ba kamar sa ba. Wanda duk yake ba ya taɓa aure ko bai aure ba, hukuncinsa a jefe shi a wurin Imamu. Ai su kana ba gai, amma sun zama ba da gai ban da yara muktarai, kuma sun zaɓa, ba irin kama su aka yi musu tilas aka ce in ku da junan ku ba sai mun kashe, kuma suka ga lallai kashe sun zai, to wannan ba ku hukunci a kansu. Amma a gurin Abi Hanifa, haƙƙin da luwaɗi wato a hau kan dutse ƙwalƙoluwa a jefo shi har yau, shi ne haddinsa Abu Hanifa. Ko kuma a je a ajiye shi a wani gini da ake so a rushe, a ajiye shi a gindin ginin kawai, a ja da baya a tankaɗo ginin ya faɗa a kan sai mutu, shi kenan hukuncin sa kenan a wurin Imam Abu Hanifa. Wannan abubuwan suna da matuƙar muni, kamar yadda a karatun na baya mun faɗa, musamman abin da ya shafi ba a shigo musibar, wato balbala ke ci take, musamman a wurin matasa. Wallahi muna jin iyaye sai mun tashi tsaye, musamman jarabar wayar da kake gani. Tun da sai ya mallaki abin da ba shi da shi. Ba a nan da ba cewa wata yarinya za su biki irin tsinannen angon nan da ake yi, ba ta da yadda za ta yi ba da yi shi, ba ta da yadda za ta yi, ta je ta ba da kanta ga wani ya take ta yi zina da ita, kuma aka samu ciki a kan wannan. Wanda take gaya wannan, wallahi ana ga wata ba shi yake gaya mata masa, ba ita ba ta take gaya, amma wanda take gaya saboda ta aminta da shi, wallahi shi yake gaya mata masa. Yasa iyaye, wallahi sai mun tashi, sai mun tashi. Kar ka ga wani abu da ba daidai ba, kar ka wani abu da baka san ɗanka zai iya isa ya mallaki wannan abu, ya mallake shi, ka sa masa ido. Ka bincike shi, kuma lazim ka san da ƴaƴanka da suwa suke mu'amala, da suwa suke mu'amala. Saboda lamarin da suka yadda ita na baya ma suna cewa ya lalace balle ne haka kawai a jefa maka da a cikin tashin hankali. Allah ka Shirka. Allah, su kuma masu yi, Allah ka shirye su, kuma Allah ka tsare. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم.
إنما التوبة على الله, karɓar tuba yana ga Allah, baya ga wani. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta shi a kan kansa cewa shi zai karɓi tuban bawa da falalarsa. Amma na san za a aikata haka ne. An sa san da za a ya rubuta tuba a kansa, shi zai karɓa dan falalarsa ba dan wani abu. Lillazina ya'maluna su'a, ga waɗanda suka aikata mummuna, shi ne saba wa Allah. Bi jahalatin, amma sun yi wannan aikin ne cewa suna jahilai, ba su san hukuncin wannan abu ba. Za a saurara in suka saba wa Allah. Wannan abu sun yi shi a bisa kuskure. Sun mai tuna min qaribin, sannan suka tuba a kusa, suna aikatawa aka gaya musu wannan abu ba shi da kun saba wa Allah. Min qaribin bi ma'ana gabanin su zo gargara za su mutu. A ulaika, to waɗancan da suka aikata tuban nan, tatubu Allahu alaihim, Allah yana karɓar tubansu. Wa kana Allahu aliman.
وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ya kasance masani da halittarsa kuma gwani ne shi a cikin aikinsa.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Allah ya kiyaye. Walaysat tauba, amma tuban da kuma ya kasance lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda suke aikata mummuna ba, su ne zunubi. Hatta idza hadara ahaduhum al-maut, hatta ya mutuwa ta zo ɗaya daga cikin su. Kaga a nan Allah ya kasa tuba gida biyu ko jami. Na farko shine waɗanda suka aikata zunubi suna jahilai da aikata wannan zunubin, sannan gabanin mutuwa ta zo musu, gabanin su zo gargara za su mutu, sai ya zama sun tuba zuwa ga Allah. Allah ya ce yana karɓar tubarsu. To sai kashi na biyu. Kashi na biyu nan su ne waɗanda suke aikata mummuna, hatta idan hadara ahaduhum al-maut, har sai da mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikinsu. Ya zo ina kwance, an zo ana fuskar ransa. Qala inni tubtu al'ana, sai ce ya Ubangiji, ni na tuba yanzu. To fala yanfa'uhu zalika wala yaqbalu minhu. Wannan tuba ba zai amfani shi ba kuma za a karɓa daga gare shi. Saboda malamai suna cewa idan mutuwa ta zo mutum, waɗanda Allah ya wa gamdakatar, Allah yana iya haska musu tun lokacin da ake ƙoƙarin karɓar ransu, a haska musu su riƙa ganin gidansu na aljanna, kamar yadda ya yi wa Asiyatu matar Fir'auna. Allah ya mana.
آمين.
To aka san haka ma, wanda ya zama ya saba wa Allah, ya yi shirka da Allah, to sai ga dan an zo za a karɓe shi, shi ma haska mai gidansa na wuta. To zai ga yana sarrufatai a bakinsa, ina ya tuba, to wani tuba zai ya ina ya zo gargara. Yace inni tubtu al'ana, kamar yadda Fir'auna ya yi, in banda mala'ika Jibril ya ɗauki tabo ya toshe bakin, ina ruwan Allah, wallahi sai ya gafarta ma. Saboda sanin yadda mala'ika Jibril ya san Allah subhanahu wa ta'ala, nan da nan ya kwaso tabo ya toshe baki. Saboda rahmar Allah ko ina za ta iya samu. Haka azabarsa, kada Allah ya nuna mana azaba. Wannan ladina
ولا الذين يموتون وهم كفار.
Ko kuma waɗanda suke mutuwa suna kafirai, idza ja'u fil akhirati, sun gama zama kafirai, kuma Allah ya tashi kiyama, suna gani za a ce a tafi da su wuta, su ce ya Ubangiji mun tuba. To wani tuba? Ka gama shege ayanka nan, sai daga ra'ayin aini kana ganin sakamakon, kuma ka ce ka tuba, to wani tuba ne? Ai ba tuba a nan. Baka ji an ce kowa ya tuba ko kowa ya tuba don ya tuba bai da amfani ba. Yi mana. Sai da ka ya gama shan da kuma ka ce za ka tuba. Ko a ce ka haƙura, can tun farko ana ce ka haƙura, ka haƙura, sai da ka babu sarki sai Allah, ka buga, ka buga, sannan ka ce ka haƙura. Kamar wata mata da Sai kuma daga baya aka gaya mata Annabi Muhammadu ne ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ta dai tana ta Rasulullah, ai ban san kai ba. Ai shi ne ta ai shi haƙuri a bugun farko ake takarsa. Sai ki kiyaye gaba. Na'am, Allah ya ba mu dace.
آمين.
Ulaika.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Wancananka Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara da musu azaba mai raɗaɗi.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها.
Mun dawo magana ba dai akan rabon gadon ba, amma tana da ɗan alaƙa da shi. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ko inda kuka ba da gaskiya. La yahillu lakum an tarisu nisaa karhan. Baya halatta a gare ku ku auri mataye tilas. Babu a zamanin jahiliya, sababin saukar ayar a zamanin jahiliya da farkon musulunci, idan mutum ya mutu ya bar mace, sai ɗan mutumin ya zo wanda yake ba ɗanta ba ne ko kuma makusancinsa, sai ya ɗauko rigarsa kawai sai ya jefa a ƙofar ɗakinta. Sai ba ta labari bayan wannan cewa ta zama matarsa. Matar babansa ce ba. Matar babansa. Don kuma ya mutu don ba ita ta haife shi ba. Kawai sai ya ɗauko rigarsa. In tana gurin isa a kan dora. In ba ta kun zo ƙofar ɗakin da ya aji. Shi ke na ta zama matarsa. Za mu je a gaba nan kaɗan. Wanda ya halatta mutum ya aura da waɗanda bai halatta mutum ya aura ba. Ai faɗan ya yi yawa ko? Matar babanka da ai ba ka ce. Matar baba ai uba ce. Kuma dai aure ta ba tare da sadaki. Ko kwabo ba zai ba. Ko kuma yana da dama ya ɗauke ta ya aurar da ita ga wani ma shi ya karɓe sadaki. Duk suna wannan. Ko kuma ya tsare ta ya ce ba za ta yi aure ba har sai ta fanshi kanta ko ta mutu a haka. Wanda musiba ta jahilci ne zai ja wannan abu. A mata sun samu yanci yanzu ne wasu ke neman bijire ma su ce wasu musulunci ya takura musu, amma su ji yadda ake da su a da. Yasa mun zo irin nan ba ma tsallake don ba gaya musu su ji ga yadda suke gabanin zuwa musulunci. Amma musulunci yana zuwa ya ce nai, eh, ya ce nai, ya ce kuma ƴaƴa ne kamar maza, ba a isa a yi muku haka ba. Ya shiga ya kwato musu yancin su. To ana tsaka da haka, akwai Abu Anis ya mutu ibawa matarsa gado mai suna Khadija bintu Ali al-Ansariya. Bayan ya mutu shi mijinta kawai sai ɗanta, wannan ɗansa wanda ba shi ta haife shi ba, mai suna Kaisu, sai ya zo kawai ya ɗauko tufa sai ya ɗora a kanta. Sannan ya barta bai kusance ta ba kuma baya ciyar da ita. Wannan Khadija sai ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce, ya ma'aikin Allah, baban Kaisu ya mutu, amma shi ɗan nan nasa ya riƙe ni, baya ciyar da ni, kuma bai bar da na fita na yi aure ba. Annabi alaihi salatu wasallam sai ce da ta ki zaman ki a gidanki har dai al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka. Wannan matsalar kamar da muka faɗa a karatunmu na jiya, shi ya jawo cewa Alƙur'ani bai sauka a lokaci guda ba. Da ya sauka a lokaci guda, duk irin wayannan abubuwan sai a neme su a rasa. Amma Allah ya saukar da shi zuwa sama'ud duniya. Sannan duk ya tsara abubuwan da yake ciki. To dole dan ya zama ya yi daidai da al'ummar, sai kaga an jefa wannan abin rikicin ya shiga dan a samu saukar ayar a haɗa wa al'umma hukunci. Haka Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan sai ya kama mana waraka. Wannan abin yana kuma sai ka mana kuma wannan faɗan in ka duba sai ka ga ta mana. Sun yarda da haka a lokacin jahiliya, sun yarda da haka, dan da haka suke yi kuma haka suka gada. Allah ya kiyaye. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, baya halatta a gare ku ku gaji mataye tilas. Wala ta'dhuluhunna.
ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Kar ku hana su su yi aure, ku riƙe su don ku cutar da su, ku ba ku da kwaɗayi da su, kuma ku riƙe su ba na su yi aure da ta sabo ibada ma ataytumuhunna min al-mali, don ku ɗauki ku tafi da abin da aka ba su na daga gado. In ma auren ne suka yi, ku kwashe kuɗin ku ce ku za a ba. Illa an yi atina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun zo da wata fahisha wacce take bayyananniya, shine sun aikata zina ko kuma wato sun aikata nushuz, shine mace ta bijire wa mijinta ta ƙi biyayya a gare shi, iskancin yau daban na gobe daban, rashin mutuncin yau daban na gobe daban. Don an yi irin wannan, to ba laifi kuma to sai ku ayi mata musu ba, sai ku cutar da su dangane da abin da suka yi muku, ku tsare su har sai sun kwanci kansu. In kuɗi ne ma su yi su ba ku, amma ku kisa ka su, ku ce ba ku sake su, saboda sun zo muku da nusus. Eh, rubama wani wanda ya fi kamar ko ta hango a waje sai ga rashin mutuncin yau daban na gobe daban, kai kuma kana yin iya ƙoƙarin ka. A nan kai ma ka ce mata to kya ne ke saki kike so ba, to ba na saki. In kina son saki sai nake ba ke kai. Saboda haka a miliyan 1 na aure da kuɗin da na kashe miki tun ina zuwa zance guri ina nan a rubuce, yanzu kina so sai in ɗauko shi. Ran kaza ga watan kaza 10,000 na bai sallah da ta zo na yi miki kayan toshi da maulidi ya zo kaji biyar na riƙa saya na kai a gidan na ali dukkan lissafa lefe fa dama na lissafa ya can balle ne dubu barkatai ne, total kaza ne 1,350,000. To da za a yi misalin ki zan auro, ai kin ga shekarun 3 ko 4 yanzu da aure, kaya sun tashi, sai dai ki ban miliyan 2. Da ta tare miliyan 2 shi ke kana sa hannu ka karɓa, ba ma sai ka ce ka sake ta ba, ya taso saba cikar da kanta shi ne nishu ga zai mutum rashin mutunci na safa daban, inda zai dawo da rana sai an man daban, inda zai dawo da dare sai an man daban. Abincin ma ba sai a sa ma irin farantin nan da ake ba wa yara, irin ba ya sunan sa ɗan filatin nan na ƙarfe kar sai ka ga an kaɗo su. Ga shi nan yadda ka kawo mata, ai Allah ya raba mu da sharrin su. Ai ka kuntuka ma wani abu yanzu aka bi babbar rigar ka sai ka sa ta a baibai, sai ka fito ana cewa malam lafiya ko ya na ga babbar rigar taka ciki a waje, ko ka wargatso takalma guda biyu daban-daban. Ba shi sa Allah ya ce inda kai da kunna azimun ba. Ai Allah ya raba mu da kai. Yanzu yarinya karama tun tambayi malamin makaranta ya san wannan. Bulala ne mata hannu, ko kuma suna faɗa da wani aji ko namiji ko mace yan wata a gaban gidan ka da za ka ga a nesa ya mare da ko ta mare yar wata, amma an ta zo gaban ka sai ta faɗi ta dunkule ciki ta riƙa birgima ta ce wallahi kutubar ta aka yi a ciki. Tana da ƙananan shekaru. Ai Allah ya kira da mu da kai su. Tunda Allah ya faɗa kuma aka ga mana ba mu ma sai barka neman tsari da sai sharrin su ba, inna kai da kunna azimu. Na'am. Allah ya kuma na'am, illa an yati bi fahishatin mubayyina ko wa ashiruhunna bil ma'ruf.
وعاشروهن بالمعروف.
Allah ya ce ku mu'amala da su bil ma'ruf, da abin sani. Yawwa, zama, ciyarwa, shayarwa, tufasantarwa, gurin kwana, duk a wafara musu. A yi musu magana da dada, kar ka sha wato ban taɓa ganin mace kamar ki ba. Irin yadda kake koɗa ta a waje ɗin nan, kai mata wasiƙa kana koɗa ta, amma ka zo gaban ta ka koɗa. To haka ake so wannan soyayya ta zarce a cikin gida.
Haka ake so ka tashi a cikin gida. Fa in karihtumuhunna
فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah ya ce amma idan kuka wata matsala ta shiga tsakani, sai zama kiyayya ta shiga tsakani saboda yau da gobe, ya zama ma ba ka san za a kwana a tashi, amma ka ga wata musiba ta yi musiba sai ga ganin ta ma ba ka so kai. In an kai wannan manzalin ai ga ba za a kan buɗe ba. Kuma yana faruwa a rayuwa saboda hali wani yana iya yiwa ita ta jawo matsala, wani yana iya yiwa kai ka jawo abin ya rikide ya koma ɓangaren mafi muni kuma ya zama shekaru ne suka shiga ciki. Dan da yawa ana samun irin wannan da shekaru sun shiga sun dagula al'amarin kamar ya ƙi daidai. In ma ne su suke santa, in ma su suke santa, to kowa sai ga lafiya ne babban a zuciyarsa, sai ga zaman ya ƙi daɗi. Duk irin sulhun da za a yi kuma an ba a gano makarin abu ba, wallahi sulhun ba zai ba, har sai an gano makarin abu kan kare. Allah ya kiyaye. Ya ce in an tsinci kai a irin wannan matsalar ba a sa ka karau shay'an ba yana iya yi wa ka ki abu fa yaj'al Allahu fihi khairan kasira, sai kuma Allah ya sanya alkhairinsa a ciki wanda yake mai yawa. Yana iya yiwa in kuka yi haƙuri kuka jure, Allah ya azarta ku da ƴaƴaye masu albarka. Amma haƙurin akan zamantakewa ta aure shi ne tashin hankali. Illa man rahima rabbi. Allah ya sa muna da. Na'am.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kuna nufin ku canza matarku ku kawo wata ya zama ita ce matar, kamar yadda wasu suke irin masu auren nan na ɗaɗɗari. Ga mutum yana da mata huɗu, amma da duk ba tabbatattu ba ne a gidan. Da zarar ya hango wata a waje, to a ranar da ya dawo ba zaman lafiya a gidan. Duk wacce musiba ta faɗa a kanta kuma shi ke nan za ta yi waje a rana. A turban za a ga ya gida. Duk wacce Allah ya ɗaura musibar kanta za ta faɗa. Da sai ga a ranar ko dai a washe gari, tarkon yana ɗanuwa sai ga ya faɗa ya kama shi ke nan sai ke sai a sake ɗauro. Amma inda nan mutane za su je irin shawara ta duk wanda za su bawa yes, wallahi sai bincike in bai aure saki ne, wallahi kar a bashi, wallahi kar a bashi. Ko me suke in duniyar nan Allah ya ba su. Ah, to me amfanin kuɗi da wulakanci? Me amfanin kuɗi babu zaman lafiya? Saboda haka duk wanda ya zo yana neman auren ƴarka, kai bincike a kansa, in dai mai aure saki ne kar ka ba shi. Har su gane su gyara halayensu. Allah ya kiyaye. Abin da ba ka so a yi maka, kar kai wa ɗan wani. Wa kan ataytum ihdahunna na'am a makana zo kuna so ku canja kawo wata. Wa kan ataytum ihdahunna qintara, kun ba ɗaya daga cikin su sadaki, gashi kun ba ta sadaki dukiya mai yawa, fala ta'khudhu minhu shay'an. To kar ku ce za ku karɓi dukiyar da kuka ba, kar ku ce za ku karɓa. Nan
أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Allah ya ce dan me za ku karɓa? A kan me za ku karɓa? Istifhami ata'khuduna buhtana wa isman mubina.
نعم.
Dan me za ku karɓa? Za ku karɓa ne dan ya zama kun yi zalunci. Wa isman mubina, da kuma laifi wanda yake bayyananne. A kan me za ku karɓa? Ba haƙƙin su ba ne, nasu ne. Saboda ka can kai ka ware wata, ka je ka samu wani kuɗin ka je ka ƙara wa wata, amma ba za ka karɓa nata. Haka kuma za ka ga yanzu mutanen ba suna yi ba. Haka za ka suna su yi wa matarsu lefe, kuma su riƙa zamewa suna kwashe wannan Ba suna kwashewa, suna kwashewa, suna kwashewa. Akwai matar da ta wata gaya maka, mijinta ne, mijinta ne. Ta ce amma duk wacce ya auro sai ya riƙa kwashe mai kan, sai ya kwashe, sai ya riƙa kwashe, ya kwashe, sai ya kwashe wajen rabi, sai ya tafka mata rashin mutunci ya sake ta. Shi kenan sai ke yawa kadiyar a nan makaranta ta, a nan makaranta ta. Ko ta yarinya da muka yi bincike muka gane akwai matsatsalu a tare da yarinya, manya-manyan matsatsalu ko. Muka nemi uwar, aka ce na Legas. Muka nemi uwar, sannan ta zo. To a haka muka fara bincike, muka fara, muka riƙa jin abubuwa marasa daɗi. Har sai da muka nemi wayar uwar. Muka kira mu a waya, yana can Legas. Ta uwar ta ce kaza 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 kaza. Shi ma ya ce kaza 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 kaza. Mu ba abin da ya ja mana kai da rikicin. Ku yarinya ta samu sabayi. Can ku je ku ta kare da dama an rabu. Amma mu yan muke so mu tsamo daga matsalar da take ciki. Abin da yarinya take ciki, abin ya wuya ta. Wallahi ana ga Allah ka shirya.
آمين. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Me yasa ba ku karɓi wannan? Ta wata fuska ba ku karɓi wannan dukiyar? Ba kar afza ba'dukum ila ba'd. Bayan shashin ku ya tara da shashi, bi ma'ana kun tara da junan ku, kun yi jima'i. Kaga sadaki ya zama na take ko? Wa akhadna minkum mithaqan, sannan sun riƙe alƙawari daga gare ku galizan, wanda yake mai ƙarfin gaske. Kuma ma amara Allah bihi min imsakihin, cewa abin da Allah ya muku umarta shi daga ku riƙe mata ba bi ma'rufin, da abin sai, ko kuma ku sake su da kyautata. Wala
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Kuma za mu shiga matsala wacce take Allah zai lissafa mana waɗanda ya kamata a ce ɗan adam ya aura da waɗanda kuma bai kamata a ce ɗan adam ya aura ba. Su za mu ji. Allah ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa. Kar ku aure abin da iyayenku suka aura na daga ƴaƴa, na daga mata, illa ma qad salafa, sai dai abin da ya riga ya wuce. Kaga ɗazun da muka ce suna auren mata ya baban su ko? Kaga musulunci ya zo ya kora. Innahu
إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Ai haka idan ka auri wanda iyayenka mahaifinka ya aura, to ka zo da alfasha, mummunan abu. Wa makatan, kuma ka zo da abin da kyara ne, sababan lil mukti min Allah wa huwa ashaddu al. Wannan kyarar ta Allah subhanahu wa ta'ala ta fi tsananin wato azaba akan a ce Allah yana kinka. Wasa sabila, kuma tur da wannan tafarki na mutum ya aure wacce mahaifinsa ya aure. Na'am.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
To kai ƙarshe ma.
إن الله كان غفورا رحيما.
To wayannan su ne wanda Allah ya ce ba za mu aura. Su za Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum. Allah ya haramta muku ku aure iyayenku waɗanda suke mata. A ce mutum ya auri mahaifiyarsa, ana ya yi mu ya yi mu.
Barka mu zaka. Amma yanzu wani abubuwan suna afkuwa ko ba su afkuwa? Suna afkuwa. Karare ga abin da Allah ya faɗa. Amma duk musamman mutumin da yake kaɗe-kaɗe a social media ko karance-karance zai riƙa jin irin wannan abu, amma Allah ba gaske ne ko ba gaske ba ne, Allah shi ya bauta su. Amma mutum ya aure a an ka taki mata mahaifiyarka aure ta kake. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya kiyaye. Wannan ya tattare har kaka ma, kaka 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 kaka, ko sun kai 100 ba za ka ba. Ba na tuko Allah ya haramta mutum ya auri yarsa, amma ka duba sai da take akwai bisabt bil tahqiq, har a kama mutum ya faɗa kuma ya yi ikirari musulmi ya riƙa kakar yarsa har ya mata ciki ma ta haihu. Akwai wata mata a nan Kaduna, ba irin wahalar da ta sha a Kaduna nan Kaduna. Musulma, mijinta musulmi ne, sun rabu da kuma iya ba ta ‘ya'yan, amma wallahi duk sai da ya ba ta su. Ba irin kukan da matan nan ba ta yi a kan shari'a da bi mata haƙƙinta, amma wallahi kaka ga yadda aka riƙa wasa da shari'a. Da shi alƙali in yana da dama a nan, a ranar kiyama yana da dama ba shi da. Amma abu mafi muni, Allah kiyaye. Wa akhwatukum, Allah ya ce mun haramta muku ku auri ƴan uwanku mata waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko waɗanda kuke uba ɗaya, ko waɗanda kuke uwa ɗaya. Mun haramta su ma da ƴaƴan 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 ƴaƴansu, duk rassan da suka yi ba za ka aure. Wa ammatukum ay akhawatu abaikum wa ajdadikum, wato amma ƴan uwan mahaifin mata, yar mahaifinka, kanwar mahaifiyarka, haka haka haka, ɗan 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 ɗan, ba za ka aura a wanda ‘ya'yansu su ɗin a za ka yi aure yar yan baba ko kanwar baba, amma su ɗin bisab da zatin su la haram. Wa khalatukum, da kannan ƴan uwan mahaifiyarka, yayyan mahaifiyarka ko kannan mahaifiyarka mata, duk ba za ka aure su. Wa banatul akhi, da ƴaƴan ɗan uwanka, kana ɗan uwa wanda yake uwan ku ɗaya uban ku ɗaya, ko uban ku ɗaya ko uwan ku ɗaya, ba za ka auri ƴaƴansa ba. Da ƴaƴan ƴaƴansa da ƴaƴan ƴaƴan, ko da nawa sun kai 100 a ƙasa, ba za ka aure. Wa banatul ukhti, haka na akasi, ƴaƴan ƴan uwanka mace, ƴaƴan ƴan uwanka mace, su ma ƴaƴan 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 ba za ka aure. Ka zama uwa ɗaya uba ɗaya kuke, ko uwa ɗaya kuke ko uba ɗaya, duk la. Wa ummahatu nisa wa ummahatukum allati arda'anakum, sannan da iyayenku da suka shayar da ku qabla istikmal al-hawlayn ko khamsa rada'at kama bayyana al-hadith. Wato a ɗauko yaro a kawo shi gurin wata mace a shayar da shi, in ta shayar da shi, in dai ya tsotsi nononta guda biyar a wurin Imamu Malik, to uwarsa ce wannan matar, ba zai aure ta. Abuwan a wurin Imamu Shafi'i. Amma ya kuma wurin Imamu Malik, in dai ya tsotsa ɗin tsotsa ƙwaƙwara sau ɗaya, khalas. Na ba zai aure ba. Amma a nan shi ne idan yaron lokacin yayansa ba a yaye shi gabanin ya kai shekara 2, ai a nan ne in ya wuce shekara 2 kuma ya samu abinci. Amma gabanin shekara 2 ai bai da abinci in ba nono. Saboda haka shi to su ma wannan matar da ta zama uwarsa ya sha nonon ta, to kuma zai auri ƙanwarta ba, ba zai auri yarta ba, ba zai auri kakarta ba, duk wayanda yake sun shafe ta ba zai aura ba, ba don komai ba, saboda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce shayarwa tana haramta abin da na Haka. Wa akhawatukum min ar-rida'a, haka nan da ƴan uwan ku yadda aka shayar da ku tare, mahaifiyarka ta haife ka tana shayar da kai, kwatsam sai aka samu ko ƴan uwarta ko a unguwar wata mata ta mutu, tana haihuwar ɗan ta mutu. Ko a duba a ce, a to waye shayar da waye yake shayarwa a wannan lokacin? Waye yake shayarwa? Sai a ce ai wacce ce, sai a ce to tun da ita tana da nono a kai ta a haɗa su da shi. To wannan yaron da wannan yarinya har abada ba zai aure ta. Wannan ya akwai a unguwar nan har da haka da gabaran Allah ya gafarta masa. Shi yake kai da kansa ya ce ban san mahaifiyata ba, saboda tana haifa ta ta mutu. Yace lokacin Hajiya Rabi baban malam kamar ta haifi kamar tana shayar. Yace me ba take sai ya ce to a kai wa Hajiya Rabi a da haɗa su da kamar ta shayar da su. Me ba take da ka Alhaji Hamza da kansa yake gaya mu. To wanda mace ce har abada babu aure a tsakaninsu. Haka sa wa ummahatu nisaikum, haka na da iyayen matayen. Yanzu ka aure babar matarka? Ba zai ba zai. Haka babar baba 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 la khalas an rabe ko. Wa raba'ibukum, wa raba'ibukum jam'u rabiba wa hiya bint zawja min ghairi agola ko agola agola wacce aka shigo da ita gidanka, ka auro mace ta taho da ita gidanka ka raine ta, khalas ba za ka aure ta. Allati fi hujurikum, waɗannan da suke cikin gidajen ku ko kuka kula da al'amuransu, min nisa'ikum, daga matayenku, allati dakhaltum bihinna, waɗannan kuka tare su, bi ma'ana kuka tara da su, kuka jima'i da su. Ba ma'anan ai kaga bala mafhuma ko laha, bi ma'ana da ya ce fi hujurikum, to waɗanda ba ta zo da su gidan ba ba kwariya aura masala nan da Allah ya ce allati fi hujurikum, waɗanda matayen suka zo da su gidanku suna ƙarƙashin kuka, kuke ciyar da su, kuke shayar da su. To wa'anda kuma ba su taho da su gidanku ba, suna gidanku ba, sai ku aure su? La, kuma suna ciki ba za a aure su. Amma ko waɗanda kuka tara da su, amma yanzu misali ka auri mace yana ga mako bayan lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Amma idan ya zama ka aure ta, da ka aure ta sai ya zama baka tare da ita, baka tare ta, baka take ta ba, bi ma'ana baka tara da ita kayan jima'i da ita ba, fi nikahi banatihin idza faraqtumuhunna. Kana cewa bayan an aure aure sai wani abu ya haɗa gabanin ta tare a gidanka ko gabanin ka sadu da ita sai ka ce ka sake ta, to ba da ni ka je ka aure ƴarta ba da wannan shari'a ta fara. Amma an yi za ta bari ta auren ba, ai wata aiki ba abun su je kaga ni shari'a ta ba da dama. Amma wannan kyau in dai wannan auren ai ba shiga uku dai ba, shiga ɗari dai. Duk inda ta sai an nuna ta sai ta aure matar babanta, a mijin babanta. Shari'a kuma ta ba da dama. Wa halailu abnaikum, da matayen ƴaƴayen ɗanka ya aure ya saki matarsa, har abada ba za ta auri wannan mata. Alladina min aslabikum, amma ɗan ku kuka haife su da cikin ku tsatson. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Annabi alaihi salatu wassalam ya auri matar Sayyidina Zaid dan ya karya wannan abu, saboda Zaid ba ɗan Annabi ne na tsatsansa ba, tabanni ne ko ana so a ƙauna wannan. A lokacin jahiliya su a ko tabanni kai da ɗa zai gaje ka, za ka gaje shi, zai gaje ka, za ka gaje shi. A haka Annabi ya faɗa saboda wato halaccin da zai yi masa. Da fito kwarin maka yana kira yana cewa ku shaida zai da ɗana ne, saboda halaccin da ya ma. To dan Allah ya karya wannan abu bayan abin da ya afku tsakanin Zaidu da matarsa, to sai a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure, sai munafikai suka aika yawo suna cewa ya Annabi ya aure yar ɗansa, ai matar ɗansa. To shi ne Allah ya nuna wannan ba laifi ba.
Amma ɗanka ne na tsatso kai ka haife shi, to har abada, har abada, dukkan ka kuwa. Domin ba wata mace kuma a duniya sai wuta. In kuma kai Allah ya ɗauko mata raba duniya ya ɗora a ta mace, wallahi sai dai kwalilanka ba kai ba. Wa an tajma'u bainal ukhtayn. Haka nan Allah ya hana, ya haramta a tara a tsakanin mataye guda biyu, ya zama ga wacce take uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ka auro ta tana gidanka kuma ka sake auro ƙanwata. Ina La.
نفس الوقت؟
Sai dai in wannan ta fita, to ba da sai ka je ka auro wata, amma ka haɗa su Allah ya hana. Ko kuma in wannan ɗin ta mutu, ai ka zama a al'adance ne da wahala ka saki wannan kuma ka sake auro wannan, da wahala. Amma ka ta mutu ai ana yin haka ko? Eh, ana yin haka. Na'am. Wannan duk Allah subhanahu wata'ala ya ce babu da aya illa ma qad salaf. Allah ya ce sai dai abin da ya riga ya wuce. Bi ma'ana a bayan mun ji an ce ɗa yana auren matar babansa, da wannan hali ya wuce. Amma duk abin da zai afku bayan saukar wannan aya, to in kai kai wa kanka. Amma abin da ka aikata gabanin saukar aya, Allah ba zai kama ka da laifin komai ba, afuwa zai ma, gafara zai ma. Inna Allah kana ghafuran, lallai hakika Ubangiji ya kasance ghafuran, mai gafara ne ga abin da ya gabata daga gare ku, qabla nahi, gabanin ai hani, rahiman, kuma mai jin kai ne bikum da ku. Allah ya gafara a gare ku. Alhamdulillah.
الحمد لله.
Allah ya tabbatar wa da annabi wasila da fadila fil jannati. Sahabatu rasul, Allah ya kara musu yarda. Auliya Allah ya kara musu karama. Iya Allah ya saka musu alkhairi. Yau sai dai mu takaita saboda lokaci ya shiga da Allah ya biya bukatun halarto buƙata tawassuli da musallam مستعارة من كل مستعارة من سلام محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل صيامنا وصلاتنا ودعاءنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. أجب دعانا وأجب دعانا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم برحمتك أمنا وقنا شر ما همنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا وللوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا